Miliyan 1.5 zuwa miliyan 2, iya tsada shi kenan. Amma tun da Albani ne ke so, sai aka ce miliyan 3. Sai na ce na siya. To yaushe za a kawo kuɗi? Na ce zan kawo kuɗi ranar 30 ga watan Septemba wannan shekara 2013 da ta fita. Ranar sai ta zo mini ina kwance akan gado hajaran majaran, ban da lafiya, ban ma san kuɗi sun shiga cikin akawun ɗina ba. Me kake tunani? Sai makwabcin shi ya zo gaishe ni, sai na ce ka gaya wa wane cewa ga halin da ka same ni. Sai ya ce ai shi ranar ma ya ta faɗa, Mala ya ce zai kawo kuɗi, bai kawo kuɗi ba, don haka ya ma fasa sai da filin shi, ginawa zai yi. Na ce inna ta gaida Asha. Gashi nan ya gina, zai zuba 'yan haya, kuma a nan cikin anguwar yake. Kenan aka yi asibitin nan, wata ran ƙarfe 2 na dare matar shi naƙuda za ta kama ta. A duk cikin anguwar ba asibitin da zai samu natsuwa ma akwai ya kawo iyalin shi irin nan, don nan na musulunci ne, can kwana kafirai ne da 'yan duniya. Amma dubi bakin cikin da yawa kanshi. Wannan ita ce Zaria. Makarantar mu ta yara mata firamare, gashi nan kuna ganin da wani ragowar fili a jikinta a bakin hanya da za mu gina, muka ce a nemo mai filin ta siyar mana. Sai ta ce miliyan 3.5. Irin wancan filin da wancan ya ce miliyan 3, ita sai ta ce miliyan 3.5. Sai na ce a miliyan 1.5 ne filin nan, haka muka sai wannan, ita ma mun taya nata haka. Sai ta aiko cewa miliyan 2.5 ma albarka. Nan ma sai na ce inna ta gaida Asha, wato Allah ya bada sa'a. Muka zo muka kewaye filin da za mu yi asibiti.